Abin da za mu tattauna akan kyawawan tanadi kafin yin aure. Gaba ɗaya presentation ɗin revolves around wane irin state of mind da kuma physical yanayi na tunani da kuma na jiki da mutum ya kamata a ce ya yi tanadinsu kafin ya shiga harkan aure. Sau da yawa malam ya ce wai a cikin gabatarwansa cewa al'ummarmu ba ta ba wa harkan aure muhimmanci. Ina ga abin da yake nufi shine ba ta ba wa yin tanadi kafin yin auren muhimmanci. Amma mun san cewa aure abu ne mai muhimmanci a wurin al'ummanmu, musamman yadda har ana wasu na gama ana ɗaukan muhimmancin ma ya wuce kima, ko kuma ko ba komai saboda yadda al'umman take da soyayya wa Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance har ma an mai da gaba ɗaya abin da ya shafi harkan aure akan abu ne na sunna. In fact, ana amfani da sunan ma interchangeably. Wani lokacin ana laƙin sunan sunna akan aure kawai, haka ne ko? So kaga duk wannan bashi muhimmanci ne. To amma ina ga abin da ke fahimta daga kalamansa shine yana ga ba ma bashi muhimmancin da muke yin tanadin da ya dace kafin mu shiga harkan. So ina so in gyara wannan. To insha Allah akwai wasu 'yan tanade-tanade da ya kamata mu ba da shawara a kai wanda mutane ya kamata a ce suna da shi. Daga farko dai, amfanin tanadi ɗin. Yana da kyau mu sani cewa a komai mutum ya san zai yi, ya kamata ya yi tanadi. In fact, wannan shine tarbiyyar Musulunci ma. Wannan shine a wasiya ta Allahu subhanahu wa ta'ala ga muminai, musamman abin da ya shafi aikin hajji. Allah ya ce musu wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. In za a yi aikin haji, to mutum ya zamana ya tanadi guziri. To wannan an ambaci aikin haji ne khassan, amma ana nufinsa tufidul umum, gaba ɗaya harkar rayuwa ka yi tanadi. So ya kuma Allah ya ba mu shawarar cewa tanadin ma wanda ya fi kyau shine mutum ya yi tanadi na takawa. Takawa dai na san mun san ta'arifin takawa. Takawa ta'arifinsa mai faɗi, ko a Hausa muna cewa tsoron Allah. Amma ta'arifin takawa mai faɗi shine mutum ya yi abu saboda Allah, saboda ya san cewa Allah ya umarni da shi, kuma yana kwaɗayin Allah ya bashi lada a kai. Haka kuma ya bar abun da Allah ya hana da ilimin cewa ya san Allah ya hana wannan, kuma yana fatan ya guje wa azabar Allah daga wannan aikin. Wannan shine takawa. To sai Allah ya ce mu yi guziri, amma mafi kyawun guziri shine na tsoron Allah, na takawa. To haka a harkan aure ya kamata a ce muna da tanadi, mun yi guziri na shiga wannan harkar. A wani wuri Allah subhanahu wataala yana kiran wanda suka imani, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hatta ranar kiyama sai Allah ya ce mu mata tanadi. Mu kalli rayuwar mu gaba ɗaya mu ga cewa meye muka ajiye dan gobe. Gobe wato ranar kiyama. Wannan yana underlining amfani na tanadi, mutum ya dinga a kallon rayuwarsa sannan ya ga meye ya shirya wa abin da ke iya zuwa. Duk da cewa rayuwar ba a hannunmu take ba, amma dai Musulunci ya ladabtar da mu cewa mu dinga shiri a cikin abubuwan da za mu yi. Sannan a wasu wuraren ma Allah subhanahu wa ta'ala yana zargin wayanda ba sa tanadi, wanda suke yin abu inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtaduna ko muhtaduna, wanda su kawai sun tashi a karatun fiqh ana cewa kamara aitan nasa. Ko akwai karatun fiqh ana discouraging cewa mutum ya ilimi kada ya dinga yin abu kamar yadda ya ga mutane suna yi. To Allah yana zargin wanda suke yin abu by default, Komai mutum shi in ya tashi kawai yadda yanayi ya zo haka zai yi abu, to wannan abun zargi ne. So shi yasa Allah yake tambayan mutane. Wasu da aka kira su zuwa ga su imani sai suka ce a'a, su sun samu iyayensu da kakanninsu akan irin bautar da suke yi. So shine Allah yake tambayan su, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. So yanzu in iyayensu sun ɗora su akan shirka, akan bautan gumakai, to su ba su da hankali ne? Allah ke tambaya, kaman Allah ya ce ne ni ban ba su kwakwalwan da za su yi tunani ba ne? Sai su ce sai abun da suka samu kansu a ciki za su yi amfani da shi. So wannan gaskiya abun zargi ne matuƙa. Haka a wancan ayoyin da aka manzo ya kira su suka ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Suka ce su suna koyi da addinin iyayensu ne ko kuma suna shiryuwa da shiriyan iyayensu ne. To duka wannan yana nuna zargi ne. Don haka abin da ya sa muka kawo wannan ayoyin shine, so in mutum ya zauna a harkan aure ko a harkan da ya shafi rayuwarsa ya ce shi kawai yadda rayuwar za ta zo, to shi ma ya shiga irin wannan zargin. Shi ma ya shiga irin wannan zargin. Bai yi abin da Allah ya umarni da shi na cewa ya yi tanadin, ya yi guziri ba, kuma ya tanadin abin da ka iya zuwa a nan gaba. So wannan fahimta na cewa mutum ya dinga yin abu by default tana da matsala. Tana da matsala babba, saboda ko da akwai abin da ake kira in education, abin da ake kira individual differences. Mun sani kuma yanzu ilimi da kimiyya sun nuna cewa ai babu mutane guda biyu da suke kama ɗaya, komansu iri ɗaya ne. Ma'ana dai ba zai yi kai copying rayuwar wani ta zo ta dace da taka ba, saboda ba ɗaya kuke ba. Akwai abubuwa da yawa da ya bambanta ku. To ka fahimci cewa kai ba za ka yi tanadi a abu ba saboda kana hangen ai haka abin yake, ko haka ake yi a gidanmu ko a garinmu ko a zuriyanmu. To wannan yana da matsala. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da muke so mu canja a wannan presentation ɗin shine kowa daga farko ya ƙoƙarin fahimtar kansa. Ni wani irin mutum ne? Yaya Allah ya yi ni? Me a limits ɗina? Me iyakokina? Ta wurin a karatu ne? A fahimtar mutane, me haƙuri na? Yaya nake kallon abubuwa? Me ɓacin raina? So duka wannan abubuwa yana da kyau mutum ya san su, sannan sai ya tanadin in an yi wani abun da ya ƙetare waɗannan iyakokin, to ya ya kamata ya responding, ya ya kamata ya risina wa wannan al'amari ɗin. To wannan shine fahimtar da muke so a samu. Mutum ya fahimci cewa duk abin da za ka yi, kana da buƙatar ka san kai meye matsayinka. Bayan ka san meye matsayinka, to wani abu ne ya dace da kai a cikin abin da yake tunkaro kan nan. So wannan zai taimaka wurin mutum ya yi tanadi. In ka ga cewa abin da kake so ka, abin da matsayin da kake so ka shiga nan yana da buƙatar kaza da kaza da kaza, kuma a daidai wannan lokacin baka da su, so abin da ya dace da kai shine sai ka fara neman su. Haka ne ko ba haka ba? Sai mutum ya nema. In kuma kana da wasu, wasu ne baka da su, so ya ka cika ta waɗanda baka da su. So wannan shine fahimtar da ake so a yi. So muna so insha Allah za mu yi dubi a ɓangarori guda kusan shida na tanadin da mutum ya kamata ya yi kafin ya tunkari harkar aure. Na farko za mu yi dubi akan tanadin da ya shafi ilimi da ɓangarorinsa. Yana da kyau duk abin da za a yi, saboda hatta shi kansa a musulunci akwai aulawiyar ilimi kafin aiki. Dr. Yusuf Al-Qaradawi a cikin littafin shi Fiqhul Aulawiyat ya samar da babi musamman da ya tattauna aulawiyatul ilm qabla al-amal, cewa duk abin da za ka yi, ya kafa hujja da aya a cikin Qur'ani, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika wa lil mu'minin. Yace wannan ayan tana nuna hatta shi manzo sallallahu alaihi wasallam An ladabtar da shi da cewa ya yi ilimin tukunna sannan ya yi aiki. Duk da cewa shi mun san cewa Allah ne yake ilmantar da shi ta hanyar wahayi, ta hanyar ilhama da sauransu, amma dai an ce masa fa'alam annahu. Ya ilimin saboda ba ɗabba ba, mene a kalmar da Hausa, ba koyarwan ne kawai nan na'awan ba shine kawai ilimi ba. Ya zamana ya samu wuri ya zauna a jikin mutum, mutum ya tasirantu da shi, ya ɗabi'antu da shi, shine ilimin. Haka malamai suka ce wa mal amalu wa mal ilmu illa amalun bihi. Ba komai ne ilimi ba sai in mutum yana aiki da wannan ilimin. To za mu kalli shi a tanadin da ya kamata a yi a ɓangaren ilimi. A cognitive shine tanadin da mutum ya kamata ya yi wa ƙwaƙwalwarsa, aikin da ƙwaƙwalwarsa ke fahimtarsa, a emotional intelligence, yanayin emotional intelligence ma da Hausa, yanayin yadda yake responding to abubuwa, duka yana ƙarƙashin cognitive. Psychomotor, akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce ya iya sarrafawa da hannunsa kafin a ce ya shiga harkan aure, ko ya iya yi da gaban jikinsa, su ne psychomotor. Akwai affinitive, su ne abin da suka shafi ɗabi'u, yanayin gyara jikinsa, yanayin mu'amalarsa da mutane da sauransu. So insha Allah za mu kalli wasu daga cikin abin da suka shafi wannan ilimi. Sannan za mu kalli tanadi ta fahimtar yanayin zamantakewan ɗan adam. Yana da kyau in mutum zai shiga harka ta aure zaman yana da wata fahimta da ta shafi zamantakewan ɗan adam, psychology na mutum da kuma sociological aspect da interaction na mutane. Yaya in mutum ransa ya ɓaci, ya ake ganewa, ya kamata a mu'amalance shi, a me ma yake ɓata ran, sannan an ɓata rai ya ya kamata a ran a kwantar da hankali da sauransu. Wannan in an fahimci sociology da psychology zai taimaka wurin mu'amala da wannan. Sannan za mu dubi tanadin yanayin aiwatarwa, ya mutum yake planning kuma yake implementing abubuwansa, ko kuma komai kawai ana yi da ka ne yadda suka zo. Sannan za mu kalli tanadi akan jiki da lafiya, physical. Akwai tanadin da mutum ya kamata yi na lafiyarsa, akwai tanadin da ya kamata yi na gangan jikinsa kafin ya shiga harkan aure, ko kuma babu irin wannan tanade-tanade. Sannan akwai kuma ɓangaren sana'a da samun masarufi, economical aspect. Ana shiga aure ba tare da wani tanadi ko tunanin cewa akwai wani gudumawa ta tattalin arziki da mutum zai bayar a ciki ba, ko kuma babu. Shi ma insha Allah za mu ɗan kalli wannan a taƙaice. Na farko, tanadi na ilimi. Ilimi a rayuwar musulmi mun riga mun san cewa wajibi ne. Talabul ilma faridatan ala kulli muslimin wa muslima. Wannan hadisi ne manzo ya ce neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi da kowace musulma. Sannan Allah ya yabi masu ilimi. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, ko inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah da ya akwai wurare da yawa cikin Qur'ani inda Allah ya yabi masu ilimi. To kuma in an yaba mutum ko an yaba abu, wannan yana ishara da kyawunsa ne, da kuma akwai umarni a ƙarƙashin isharan na cewa to kai ma in kana so ka zama daga cikin irin wayanda ake yabawa, to ya zama kai ma ka siffantu da irin wannan sifa ɗin. So da haka neman ilimi dai mun riga mun san yana da muhimmanci. Sannan still Dr. Yusuf Al-Qaradawi a wani littafinsa yana magana akan suratu Iqra, yake cewa ɗaya daga cikin abin da yake nuna muhimmancin ilimi a wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine da aka tashi mar wahayi na farko sai aka masa cewa yi karatu. Ko Iqra shine ita ce ayan da aka fara saukarwa a wahayi, kuma Iqra tana nuna a yi karatu. Har a cikin littafin yake cewa a ummatul iqra akiru ummatin taqra.
Ya ce to ya aka yi muka zama kuma mu da aka saukar wa cewa mu yi karatu, kuma muka zama al'umma ta ƙarshe a wurin karatu? Wanda da yawa in za mu bibiyi yanayin rayuwarmu, za mu binciki kanmu, za mu ga kusan haka muke, ba ma son karatu. Duk da cewa kuma ayan da ta fara sauka a cikin littafinmu mai tsarki, littafin da muka fi darajtawa, littafin da shine kundin addininmu, ya fara da cewa a yi karatu. Kuma malamai suka ce cikin hikiman Allah sai karatun sai aka bar shi a buɗe. Aka ce ko iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ka yi karatu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Ba a tsuke yanayin karatun ba, an kusan komai in dai ya halatta ya kamata mutum a ce ya yi karatu a kansa. So watar ayan fa'alam annahu la ilaha illallah, duk da dai tana magana akan sani na tauhidi ne, ita ma dai tana emphasizing akan ilimi. So muhimmancin aure kamar yadda muka faɗa, tun da shi ne ginshiki, family, iyali su ne ginshikin kowace al'umma. To wannan ya nuna cewa abin da zai kai ga samar da wannan iyalin, wanda shi ne aure, shi ma yana da muhimmanci. So ginshiki ne shi ma ya zamana duk lokacin da za a tinkare shi ya zamana an yi sani a kai, an yi karatu, an nemi ilimi a kansa, saboda a shige shi da yanayi na fahimta da kuma a yanayi na yadda za a iya ta'ammuli a cikinsa, yadda za a ci nasara. So dangane da aure ya kamata a samu ilimi a wayannan ɓangarori. Na farko, wa za a nema da aure? Yana da kyau mutum a ce yana da ilimi da zai iya bambance wa ya kamata ya nema, in namiji ne, in mace ne, waye ya kamata ya neme ta. Mun sani a hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, tunkahul mar'a li arba, ko ya ce li hasabiha wa maliha wa nasabiha wa jamaliha, sai ya ce fa alaika bi zati din tarbat yadak. Annabi sai ya ba da labari, ya ji wani malami na cewa farkon hadisin labari ne ake bara, ba wai umurni ba ne. Ya ce ana auren mace saboda abu huɗu, ko saboda dukiyarta, ko danginta, ko kuɗinta, ko kyanta. So amma sai Annabi ya ce fa alaika bi ko addininta. Sai ce amma fa alaika bi zati din. Sai Annabi ya ce to amma ni umurni ko shawara da nake baka shine ka nemi mai addini, tarbat yadaka ya fi maka alkhairi. To irin wannan akwai, ina ga wani malami ya rubuta sharhi guda akan wannan hadisi din, sannan kuma da wasu abubuwa. Wannan yana nuna cewa a musulunci hatta wa ya kamata kai neman aure da shi an ba mu, an mana manuniya, an ce fa alaika bi zatid din. A wani wuri Annabi ya ce iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwiju. Duk in mutum ya zo yana neman aure a wurinku kuma kun yadda da addininsa kuma kun yadda da halayensa, to ku aurar masa. So wannan ma yana nuna cewa yana da kyau a san da Annabi ya yi magana da kalmomi ne da ake kira jawami'ul kalim. Ya ce man tardawna dinahu, to ta ya za a yadda da addinin mutum? Dole sai an fassara abun. To ana buƙatan a samu ilimi, ta ya za a gane wannan yana da addinul qayyim ne, yana da addini miƙaƙƙe ne. To dole sai da ilimi. Ya kamata a san a'a ya riƙonsa da ibada yake, ya matsayinsa akan tauhidi yake, ya fahimtarsa da al'amuran da suke kaiwa su kawo dangane da addini yake. Duk wani yana cikin man tardawna dinahu. Sannan khulqahu, halayensa. Ya ne ake sanin halin mutum? Da ganin mutum ko da siffarsa ba lalle ka fahimci wani irin hali yake da shi. So akwai buƙatan a san, a nemi a yi bincike mai zurfi don a san halin mutum, ta yadda za a san wannan halayen da yake da su an yadda da su ko ba a yadda da su ba. Sannan ana samun Wani wuri da yake sauwaƙe samun ilimin, saboda yanzu in aka ce kai ne za ka yi bincike akan addinin mutum da ilimin mutum, wataƙila zai ɗauke ka lokaci mai tsawo, kuma ta yiwu ba mu da wannan lokacin. To wani hanya da ake sauwaƙe wannan shine ta hanyar neman shawari. Hanya mafi sauƙi shine to ka samu wasu wanda already su sun san shi, sun rayu shekaru kaza da shi, shekara 10, 15, 20. Da haka in ka tambaye su yaya halin wane yake, ya addinin wane yake, za su iya baka wannan ilimin. Shi ma wani hanya ne na ilimi. So a ƙarƙashin wannan, shawari ta hanyar neman aure yana da muhimmanci. Sannan akwai wani abu kuma da wataƙila a al'ada da zamantakewa yanzu ta sa ba a, ko kuma zamani ya zo ya sa ana masa wani irin kallo, shine abin da ake kira haɗin gida ko auren zumunci. Auren zumunci ko kuma haɗin gida dai, ina ga shine yafi, shine faffaɗan kalma, wanda ko da a cikin zuriya ne ko da a wajen zuriya ne, zamana wasu ne za su kalli ma'auratan guda biyu, sai su su yi proposing a ce da wane da wance za su yi aure, ko kuma za a haɗa wane da wance aure, abun zai yi kyawu. To wannan shi ma wani hanyar ilimi ne, wani hanya ne da ake neman aure, kuma yana da inganci matuƙa. Dalilan da ya sa ce yana da inganci matuƙa shine yawanci wanda suke irin wannan ba da shawaran sun san wanda a involve a ciki, sun san namijin, sun san macen, kuma sun jima, watakila tun lokacin da aka haife ta suna bibiya, suna nazartan yanayinta da kuma halayyarta da yanayin gidansu da sauransu. Haka shi ma namijin. To lokacin da ba wai a iya lokacin da suka zo suka ce, "Eh, ina ga wane da wane ya kamata a haɗa su," a lokacin ne kawai suka yi nazari ba. A'a, sun jima suna da ilimi mai ɗimbin yawa akan wannan. Shi yasa wasu daga cikin ƙasashe su sun ɗau wannan ma shi kaɗai shine hanyar haɗa aure a wurinsu. Misali a ƙasan Pakistan da musulmai na India, su sun ɗauki wannan shine hanya ɗaya tilo na haɗa aure. Babu cewa a mun haɗu ne, na karɓi nomba ko na tambayi gida, in je in nemi izini. Su ba haka ake neman aure a wurinsu ba. Yadda ake neman aure shine in namiji ya kai aure, mahaifiyarsa da 'yan uwansa mata su ne masu zaɓo masa mata. Me hikimarsu? Hikimarsu shine waɗannan su ne suka rayu da shi tun lokacin da aka haife shi, ko kuma tun lokacin da su aka haife su har lokacin da ya kai wannan matakin. Don haka sun san daga A zuwa Z ɗin shi. Da haka su suka fi sanin wace irin mace ne za ta dace da shi. So haka su ma matan, su ma ba a tare su a hanya ko a layi a ce, "Ina son adireshinki," ko "Kin burge ni," ko kaza ko kaza, duk ba a yin haka da su. Sai dai mutum ya je gidansu. In aka je gidansu kuma, iyayen dama sai sun san a daga wani family ne, a waye ne shi, dama mun san shi da sauransu. To dama akwai wannan ilimin. In an zo an yi wannan kawai kamar a yi officiating abun ne. To da haka wannan gaskiya abu ne da bai kamata a dinga masa kallo na kyama ba. Ina fata mun gane, abu ne da ya kamata a dinga masa kallo na fahimta. Sannan yana da kyau a san ta yaya za a samu a gamsuwa da cewa wane ya kamata ya zama abokin ko abokiyar zaman aure na. Mun san cewa Musulunci ya koyar da mu yin istikhara. To istikhara shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci a gaba na aure. Sahabbai ridwanullahi alaihim sun ce Annabi ya koyar da su istikhara akan komai kamar yadda ya koyar da su sallah. Don haka in har Annabi ya ba wa istikhara muhimmanci da ya kusa da na sallah, wanda dai sallah mun san rukuni ne na Musulunci, to wannan yana nuna muhimmancin cewa mutum in zai yi abu ya ƙoƙari ya nemi zaɓin Allah. Kuma ina ga za a zo wataƙila a karantar da ita istikhara ɗin. Muka kalli a kalmomin da aka yi amfani da su a cikin istikhara, to ya ishi mutum, in dai yana fahimtar su, ya ishi mutum ya san cewa istikhara abun yi ne. Ina fata an gane.
In dai ana fahimtar kalmomin da aka yi amfani da su wurin istikhara, to ya kamata mutum ya san cewa ai abu kan da ba shi da dabara a cikinsa, to ba abin da ya dace illa ya istikhara a cikinsa. Na fata an gane. To don haka yin istikhara kuma akan ba abin da ba a da tabbas akan shi da girmansa ya kai kaman harka na aure. Saboda musamman ma yadda muke yi a nan, sau da yawa a lokaci na nema ɗin, abin da Turawa suke cewa courtship, lokacin courtship ɗin ba tsayi ne da shi sosai ba. Don haka ba a ma fahimtar halayen juna sosai ɗin. Sannan kuma ɗan lokacin da ake samu na abin da matasa suke cewa yaɗa manufa ko? To lokacin da ake samu na yaɗa manufan ma, shi kuma sai ya zama na kowa pretending yake yi. Shi namiji in ya zo duka kyawawan ɓangarensa zai nuna kawai. A'a, sun ce wai me kalman ne? Kare mutunci. Yauwa, in ya zo zai kare mutuncinsa ne. Ita ma kuma in ta zo za ta kare mutuncinta ne, ko kuma a nuna capacity a kalmomi na zamani. To kaga wannan ba zai bari akwai rashin tabbas da yawa a ciki. To babbar mafita shine mutum ya nemi zaɓi a wurin Allah. To shi ma istikhara ɗin dole sai an koye ta, an san yanayin da ake yin ta. Ana yin istikhara ne mutum in ya niyan yi zai yi raka'a biyu, in ya idar da raka'a biyunsa sannan sai ya karanta addu'ar istikhara ɗin. Tana nan a cikin littattafa da yawa, musamman Hisnul Muslim ko akwai ita istikhara a ciki. Ba mu da lokaci da sai mu yi wannan ɗinta. So hanyoyin samun ilimi, to in samun ilimi da muhimmancin aure ya kai dole sai an yi karatu a kansa, ta wani hanyoyi za mu samu wannan ilimi ɗin? To hanya na farko shine ta karanta littattafa manya da ƙanana. So kaman dama haka ne, Allah ya san cewa mafita ga al'umman nan yana cikin karatu. Shi yasa kuma mafita da duk duniya ma, kowace irin al'umma ne, mafitarta yana cikin samun ilimi ne. Ilimi kuma yana samuwa ne ta hanyar karatu. Shi yasa Allah ya fara mana da iqra. To yana da kyau mu ladabtar da kanmu, ko ba don komai ba, in mutum ya yi niyan aure to ya ladabtar da kansa akan karatu, a karanta littattafa. Kuma littattafan nan suna nan da yawa. A nan na ɗan kawo wasu misalai. Akwai wannan littafin Al-Usratul Muslima series. Series ne na littattafa. Akwai Quest for Love and Mercy, akwai Closer Than a Garment, akwai Fragile Vessel. Wannan wani malami ne ya rubuta su, cikin Turanci ne suke. Gaskiya suna da yanayin da ya rubuta su ɗin, suna da sauƙin karatu, kuma sun ya tattaro abubuwa sosai, ya yi research a kai. Da yake malamin shi ba Amirke ne, ya je karatu a Saudiya, so da ya dawo ya samu akwai matsala da ta shafi yanayin wurin zama America, musulunci a America da suna da damuwa da yawa, shine sai ya rubuta musu wannan littattafan. Series ne na Usratul Muslima, wato the Muslim Family series. So suna da kyau a neme su. Na farkon sunansa Quest for Love and Mercy, na biyun Closer Than a Garment, na uku kuma The Fragile Vessel. Sannan wasu daga cikin littattafan da suke da amfani, akwai wannan Tales of Marital Life, akwai Ma'asharatu Zawjiya, wannan na Larabci ne, amma shi ma wannan littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Wani retired alkali ne ya rubuta shi. Akwai Every Woman, wannan shi na Turanci ne, wani tsohon littafi ne ma, don na ga tun 80s aka rubuta shi, amma dai ana ta reviewing ɗinsa. Every Woman shi ma yana da muhimmanci. Muhimmancinsa shine ya yi covering rayuwar mace ne daga lokacin da za a haife ta har zuwa lokacin da za ta ƙare rayuwarta. So ya bi wannan steps, matakan ɗaya bayan ɗaya ya yi lissafi, saboda shi professor na gynecology ne. Sai dai shi wannan littafin daga baya matarsa ta zo ta yi reviewing littafin, wanda kuma watakila shi ne is available in the market. To ita kuma ta kawo wani ra'ayinta da ya shafi feminism. Ita matar ita 'yan ra'ayin 'Yan rajin kare hakkin mata ne. So yana da kyau in za a karanta a san cewa ita matsayinta, akwai wasu abubuwan da ta yi magana a cikin littafin wanda asali ba sa cikin littafin, amma ita ta kawo shi saboda tana ga tana wayarwa da mata kai ne. To irin wannan bangaren sai a yi hankali da su, amma sauran abubuwan da ya shafi yanayin mata din yana da kyau a karanta. Sannan akwai 'yan ƙananan littattafa, kutayyib haka, da aka rubuta, Sirrin Rijal da Sirrin Nisa, suna nan dai da yawa. 'Yan kutayyib ne, ƙananan littattafa haka da suka shafi magana akan aure. Sannan yana da kyau kuma za a samu ilimi masu yawa ta hanyar sauraron lakcoci da zuwa taron ƙarawa juna sani. Irin wannan an zo za a samu ilimin, an ji wani ma yana da kyau a je. Sannan kuma sauraron lakcoci, akwai fitattun lakcoci da aka yi akan aure, kamar akwai Bita Zaizai, Malam Jafar rahimahullah shine wannan. Tsohuwar lakca ce, amma dai har yanzu in ka ji ta za ka ji cewa lallai lakca ce mai muhimmanci. Akwai Mijin Wa Ya Fi, shi ma Sheikh Jafar ne rahimahullah ya yi. Sannan akwai Shawarwari 10 da Uwa ta Bawa Yarta. Ina ga wannan Albani ne na taba jin nasa, amma dai na san malamai da yawa sun yi magana a kai wannan shi. Sannan Marry Me Fi Sabilillah, ina ga Professor Isa Ali Ibrahim ne wannan lecture, ita ma tana da muhimmanci sosai. Wannan kaɗan ne dai mun ɗan zazzakulo wasu ne, la'alla akwai wasu sabi da aka yi wanda su ma suna da muhimmanci. Yawa, sannan kafafen sadarwa na zamani, social networking, su ma yanzu dole mu ƙara su a cikin hanyoyin samun ilimi, musamman in mutum ya san waɗanda zai bi, waɗanda zai dinga bibiya, to su ma za a samu wannan. Duk da cewa su takobi ne masu kaifi biyu, to amma mu mai amfani da ɓangaren alherin. Misali, a Facebook za a ga videos ɗin Malama Zuwairiya, akwai wata Malama Rabi'at da sauransu. Na'am, da Maryam Lemu. Maryam Lemu tana da academy ne ma, tana da YouTube channel, tana da academy, tana discussing akan zamantakewar aure. Gaskiya Maryam Lemu, Maryam Lemu Official shine handle ɗinta a Instagram da kuma YouTube. It's very important. Suna yin leccoci da sauransu. Da sauran malamai dai, Malam Sheikh Daurawa, in kana bin YouTube ɗinsa, shi ma akwai yana sharing experience ɗin shi a hukumar Hisba, wanda mafi kashi 80% na abubuwan da Hisba take dealing da su ya shafi abun da ya danganci zamantakewan aure. Sannan akwai ya social media dai, akwai wannan, watakila in kafin a sharing lectures din za mu ƙara wasu important handles da ya kamata a bi. An nuna mun lokaci ya ja. Sai fahimtar zamantakewar ɗan adam. So yana da kyau a ce mutum yana da ya yi tanadin ko ya yi tunanin wace irin rayuwa yake so ya yi. Abin da ya sa muka kawo wannan shine sau da yawa a 'yan uwa in suka suna mataki na aure, so suna fama da abin da 'yan education suke kira peer pressure. Peer pressure, yawanci tunaninsu, abin da tsaransu da sa'anninsu suke tattaunawa shi yake shaping tunaninsu. In mata ne, la'alla suna jami'a, irin abin da ake discussing a hostels ɗinsu ko a majalisunsu shine yake fine tuning irin rayuwar da take tsammani za ta yi, wanda kuma a reality ba haka ba ne. So ya kamata mutum, devoid of peer pressure, ya zauna ya tunani wani irin rayuwa yake so ya yi daga ilimin da ya samu, shi kuma wani irin rayuwa ya tsara wa kansa. Wanne yana da muhimmanci, saboda daga nan ne zai ba shi daman duk wanda, in mace ne, duk wanda ya zo ya nemi aurenta, sai ta sa shi a scaling irin tunanin da ta yi. Amma wanda is guided by ilimi, ba wanda is guided by peer pressure ba. In peer pressure ne, mun riga mun sani kowa yana son rayuwa mai daɗi ne, kowa yana son rayuwan shanawa ne, kowa yana son kaza ne, yana son kaza ne. So amma haka ne a reality? Reality ba haka ba ne. Sannan wani lokacin ma Rashin planning din zai sa wasu su wuce rabonsu, su wuce rabonsu in the sense that su watakila suna neman ready-made ne, saboda watakila bata yi tunani mai zurfi akan rayuwarta ba, bata yi karatu mai zurfi akan yadda ya kamata a gane wanda ya kamata a aura ba. So ya ga wani ya zo mai potentials, amma sai ta ignoring, ta ce ita ready-made take so. Ko kuma wani ya ga wata mai potentials, amma shi ba ta da futures ko abubuwan da shi da yake tunani su ne suke ake nema a jikin matar da za a aura. To yana da kyau mutum ya wannan tunanin, sannan ya zama true to himself wurin planning da kuma implementing abin da yake ga zai wani. Sannan yana da kyau a ce mutum yana da hadafi a rayuwarsa, me yake so ya zama. Duka yana daga cikin abin da wannan. To in na auri wane, abin da nake so in zaman nan zan iya samu? Ko na auri wance, za ta iya haifa mini yaran da nake so? Saboda ina son yara da za su zama mahaddatan Ƙur'ani, za su yi kaza, za su yi kaza. To duk yana da kyau a ce mutum yana da wannan hadafi a rayuwarsa. Me matsayin mutum a cikin me matsayin iyalin da mutum yake so ya samar a cikin al'umma? Wani irin family? Because mun faɗa a farkon lecture cewa iyali su ne ginshiƙin kowace al'umma. To kai wani gudumawa kake so iyalinka su bayar wa al'umma? Shi ma yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya yi tanadi. Yawa, sannan duk kuma abin da mutum zai wannan, ya ga cewa sun dace da yanayinmu da al'ummarmu. Wani lokacin akwai abin da ake kira daydreaming, yana faruwa da adolescent da yawa. In mutum yana a level na adolescent, yana yawan daydreaming. Wani lokacin mutum zai ga kansa ya zama mai kuɗi, yana da mota, yana da gida, ya yi kaza, ya yi kaza, alhali yana zaune idonsa biyu fa. Ana kiran wannan daydreaming. So in kai daydreaming din is good, is good mutum ya yi dreaming big. To amma kai ƙoƙari ka ga cewa dream ɗinka ya dace da reality ka. In misali ka ga cewa ka yi kuɗi, kana da gida, kana da mota, kana zama a wuri kaza, to ka duba ka ga kana da sana'a ko aikin da zai iya kai ka can. In haka ne, sai ka dage ka inganta shi. In kuma babu, to ka san wannan mafarki ne, sai ka san yadda za ka gyara. So wasu daga cikin littattafa da za su taimake mu wurin a saita rayuwarmu da burin da muke da shi.
Littattafan suna nan, za su gani.
To eh, za ku gani, ga sunan mun yi wannan, ba sai an yi magana a kai ba. Lafiya an yi magana, likita ya riga ya yi magana akan gwaje-gwaje. Kawai abin da zan kara, kamar yadda ya faɗa, ƙara emphasis a kai shine lalle ba sai lokacin da abin ya zo ya kamata a yi gwaji ba. Ya kamata a samar da wannan gwajin. In ya san in ya zo zai sake a ƙara wannan. So yana da kyau shi ma a yi karatu a wannan ɓangaren. Akwai wasu littattafa da nasa za a gani. Lafiya physical wannan, la'alla yanayin al'ummanmu ne ya sa mu ba mu da wannan ɗabi'a ta motsa jiki ɗin. So amma yanzu gaskiya duk wanda yake bibiyar musamman a kafafen sadarwa na zamani nan zai ga cewa kusan duk wannan barriers ko jinx ɗin an yi breaking ɗinsu. Yanzu za ka ga hoton sisters da niqab da komai suna exercise, saboda dama ba inda aka ce exercise haramun ne a Musulunci. In fact, akwai hadisi ma Annabi ya yi tsere shi da Aisha. It's a form of exercise, it's a form of nishadi. Da haka yana da kyau mutum ya zamana mun tanadi lafiyar da za ta taimake mu a cikin. So yanayin abinci da ya kamata a ci. Sau da yawa in an kira abinci, na taɓa ganin bidiyon wani ya ɗora ya saka wasu Larabawa ne suna cin gasasshen rago. Shi yake cewa wai amma mu saboda an raina mu sai a ce wai zogale ya fi rago amfani, ya saka. So kuma abin da ya faɗa tabbas zogale ya fi rago amfani, ko yadda ko kare yadda, haka ne. So amma mu sau da yawa watakila saboda yanayin da muka samu kanmu, so ba ma muhimmanta abinci masu sauƙi da suke tare da mu, wanda kuma za su amfane mu a jikinmu da lafiyarmu. Amma mun fi tunani akan rayuwar abubuwan da muka rasa, ba abin da mutane suke cewa yin ƙara'i da sauransu.
So sannan yanayin tunani shi ma akwai emotional intelligence. Yanzu akwai rubutu da yawa ma akan emotional intelligence. So yana da kyau duk wanda zai shiga harka ta aure ya zamana bayan ya san kansa kuma yana da wani ilimi na emotional intelligence. Saboda gaskiyar lamari shine zamantakewar aure ba wai kullum, kamar yadda Turawa suke faɗa, ba kullum partying ba ne, ba sleeping on the roses bed ba ne, ba haka ba ne. Dole akwai, an ce tsakanin haƙori da harce ma ana saɓawa. To definitely tsakanin ma'aurata za a samu saɓani. So ya ya kamata a yi handling, a yi ta'ammuli da wannan saɓani? Shi ma yana da kyau ana karantar wannan abu. Har a Musulunci Annabi ya koya mana, in ran mutum ya ɓaci, in yana tsaye ya zauna, in a cikin gida ne ya fita da sauran. Duk wannan emotional intelligence ne. To ya kamata shi ma mu samu iliminsa kafin abin ya zo ya same mu. Yana da kyau. So akwai wasu littattafa da na saka su ma a nan, za a gani suna da muhimmanci. So tanadi na sana'a. Eh, haka ne, الرجال قوامون على النساء ko بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Haka ne, namiji shine yake da ɗaukan ɗawainiyar gidansa. So amma wannan ya nuna cewa mata su kuma su naɗa hannunsu kawai? Lallai ba haka ba ne. Yanzu a ƙalubalen da muke da shi na duniya, har ma a nan Najeriya, ɗaya daga cikin abin da ya sa economic indices ɗinmu suke going low shine ba ma capturing matanmu a economic analysis. Misali yanzu me ya hana a ce, me yasa za a ce misali hatta wannan wayar hannu a ce akwai bambanci na kaso kusan 39 tsakanin maza da mata? Akwai wani dalili a kan wannan ne? Ba wani dalili. Misali, me yasa za a ce a cikin just 40% na financial inclusion da muke da shi, 60% ɗin da arewa ba su da shi, 30, 50% ɗinsu mata ne? Me yasa mata ba za su je su buɗe account ba? So akwai wasu indices da to babban abun shine saboda wasu da yawa daga cikin mata suna ga in sun yi aure su duka wannan abubuwan ba nasu ba ne. To amma yanzu zamanin da muke ciki ya nuna zama housewife, in mace ta yi restricting kanta a gida, bai nuna cewa ba za ta iya kasuwanci ba, bai nuna cewa ba za ta iya neman kuɗi ba, bai nuna cewa ba za ta iya noma ba. Yanzu duka zamani ya wayar wa mutane kai na kan cewa harkan economic activities mutum zai yi shi a kowane irin yanayi yake. To wannan yana da kyau a nemi ilimin a gani. Noma da ne magana, akwai urban farming. Ana yin noma har a bayan ɗaki, a cikin falo. Ba yadda yanzu ba a yi with hydroponics da sauransu, duk ana yi. Abin da kawai ya rage mana shine mu nemi wannan ilimin. In mun nema zai taimaka mana da wannan. So akwai so yana da kyau a yi wa tattalin arziki kyakkyawan fahimta. Sannan banda ƙaryar arziki. Sau da yawa wannan ɓangaren maza ne, harkan kare mutunci, harkan capacity, harkan waye-waye zai sa mutum ya projecting kansa ba yadda asali yake ba. Har sai an zo an yi auren kuma sai a ga shi akasin abin da ya nuna yake ne, kuma a samu matsala da wannan. So shi ma yana da matsala. So yana da kyau kuma yawa wannan yana da kyau. Yana da kyau mutum ya, lokacin da ake nema na aure, yana daga cikin kyawawan abu mutum kowanne ɓangare su tattauna irin burace-buracen da suke da shi. Misali, in mace ne tana so ta yi karatu, tana so ta zama professor misali, ya kamata duk wanda yake neman ta da aure ya sani tun a wannan lokacin, ba sai daga baya ta ce ita ai tana so ta zama professor ba, wanda la'alla shi kuma ba wannan baya daga cikin burinsa. To yana da kyau duka a samu open discussion, a tattauna komai. Kada kullum aka zo a magana kawai za a dinga magana abubuwa ne na dreams ɗin da ake yi ko wani, a'a, a tauna muhimman abubuwa. Mene burinka, mene burinki, me tunaninki akan kaza, me tunaninka akan kaza? Duk yana da kyau a tattauna wa'annan abubuwan. Ko ba komai, lokacin da ake yanayi na love birth, Ake yanayi na soyayya, is easily mutum ya canja position ɗinsa akan abu. So da haka discussion ɗin ba shi da wani illa. In ba a cimma matsaya akan abu ba, za a tattauna a ga mene consensus, matsayi na tsaka-tsaki a ciki a wannan. Amma in aka binne aka yi shiru, wannan gaskiya na ba da matsala. Sau da yawa bayan an yi aure kaga abubuwa suna ta fitowa, iyaye su ce ba san haka bane, ita ma ta ce ba ta san haka bane, shi ya ce bai san haka bane. To duk wannan rashin tattaunawa ne yake kawo wannan. So su ma wannan na ba da wasu 'yan misalai. So planning da implementation shi ma yana da kyau mutum ya tsara rayuwar nasa. One of the things shine mun yi maganan hadafin rayuwa, life goals. So abu da yake da muhimmanci shine a tantance su. Bayan an tantance kuma mutum ya rubuta, saboda sun ce in ka rubuta goals ɗinka, wani yana cewa in za ka iya rubuta goals ɗinka, burinka na rayuwa, sannan kullum ka dinga bibiyar su aƙalla sau ɗaya a wuni na wani lokaci, to lokacin da za ka dinga cin masu ma ba za ka sani ba. Saboda me? Ka riga ka yi conditioning mind ɗinka da brain ɗinka akan cewa wayannan abubuwan su ne masu muhimmanci a wurina. So wani lokacin ko da ba da saninka ba, subconsciously in ka ga abin da ya dace ka yi, za ka ga kawai ka yi. So wannan yana da muhimmanci a rubuta su, a dinga bibiyan su, a dinga sabunta su. Yana da kyau a dinga sabunta su saboda yanzu zamani ne da muke na tsere, abubuwa suna canjawa da wuri. So yana da kyau ko da kana da goals, bayan 6 months, bayan one year, sai kai reviewing ka ga ya goals ɗin suke, ya za ka cin masu. Work plan and action plan. Yawanci yana da kyau a ce muna da work plan, muna da action plan na abubuwan da za mu yi na rayuwa in general. So particularly abin da ya shafi wannan ma yana da kyau. Open discussion na yi magana. Sai ok, to na ba da wasu littattafa da suna da muhimmanci, su ma za a same su a karanta, za su taimaka. So alhamdulillah, ina ga wannan shine ƙarshen tattaunawa. Da fatan abubuwan da muka faɗa na daidai Allah ya sanya albarka a ciki, ya sa kuma a yi aiki da su. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, ya sa a gyara. Wassalamu alaikum wa
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.